Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abokiyar zaman ta sai ya masa kala uku, sannan zai wa 'ya'yanta kala ɗaya.
Ai gwanda kai bayani sosai mutanen duniya su ji irin zaluncin da maza suke a gidaje. Zalunci, ka daki mace. Wani mamaki nake mazan nan da suke dukan mata. Wallahi mamaki abun yake bani. Ka zo ka daki mace, yarka ce? Ka daki mace, kai ka halice ta? Ka daki mace, kai ka yi ta? In ban da butulci na ɗa namiji ba da rashin mutunci, a ɗauko ya a baka ba sayanta ka yi ba, ka ɗauki tsumagiya ko ka ɗauki gangan jiki ka rinka duka. Annabi ya ce yanzu ɗayan ku sallallahu alaihi wasallam zai zo ya daki matarsa darbal abdi, kuma ya zo ya kwanta ya je ya neme ta. Ya ce waɗanda suke dukan matansu a cikin ku, laisa ula'ika bi khiyarikum, ba su ne zababbu a cikin ku ba. Ko dukan da shari'a ta ce a yi darban ne gairu mubarrahin, duka ba mai cutarwa ba, ba mai ballaka shi ba, ba mai kumbura jiki ba, ba mai yaga fuska ba. Wallahi ba daidai ba ne kuna dukan matanku, ba daidai ba ne kuna dukan matanku, ba daidai ba ne kuna dukan matanku. Kuma duk uban da ya daki matarsa sai an daki yarsa. Ka rubuta ka ajiye, kama tadinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Duk uban da yake dukan yar wani, in Allah ya soya da shi ma sai an daki yarsa. Wannan yar taka da kake tattalawa kana santa, wani zai zo ya aure ta ya mata shegen duka, kana ji kana gani, in kai wasa kai ma sai ya zabga maka mari ya hada da kai. Haka rayuwa take, duk wanda ya rashin kirki sai ya girba, kuma ko kana rai ko bayan ka mutu. Abu na gaba, duk uban da ya san yarsa tana gidan wani namiji yana dukanta, yana dukanta, to ya kira shi ya ja masa kunne ce daina dukan masa yarsa. Dan aure ba bauta ba ne, dan na baka ya sai ka je ka ta dukanta, ta maka hidima, ta ciyar da kai, ta dafa ma abinci, ta kula maka da 'ya'yanka, ta maka gadin gidanka. Ita ce yar shara, ita ce mai gadi, ita ce mai wanki, ita ce mai kaza, ita ce. Akwai mazajen da hatta motocinsu matan suke wanke musu wallahi. Kuma mutum ya zo rufa yana duka, ka kira shi ka gaya masa ka ce ka daina dukan yan nan, ka daina dukanta, na baka ita a matsayin matan aure ne. Idan kuma ba za ka daina dukanta ba, ka rubuta mata takardar ta ka bata. Ba aure na zo na kashe ma ba, wannan kai uba sako ne nake baka, abinda za ka gaya ma kenan wannan mai taurin kan da yake dukan yarka, ka ce ba na baka ita ne dan ka dake ta ba, kuma ni iyata ba jaka ba ne, kuma ni iyata ba baiwa ba ce. Ka san akwai mara kunyan da in baka fito karara ka masa bayanin bai da kunya ba, wallahi ba sa jin tsoron Allah, ba za su bari ba malam. Ba ruwansu da wa'azi ko aya ko hadisi, ba ruwansu. In sun ji malami ma yana wa'azi, murɗe rediyon suke yi, goge tashar suke yi. Tantirai ne, marasa mutunci ne, marasa arziki kuran. Ka ja masa kunne ka gaya masa, ka ce ya bari. Idan kuma ba zai bari ba, to ka ce ya sallame ta, haza wassalam lakum dinukum waliya din. Ya ba ta takaddarta ta koma gidanka ta zawarci, ka nema mata wani miji ba shi ba. Ku daina bari ana ta dukan 'ya'yanku. To ai yanzu al'amari in ka zo ka yi magana ya zo ya sake ta, aure ya zo ya mutu, a ta zaman zawarci ba yanda za a yi. Kuma yanzu ga wance ma ita ma bata yi aure ba, ga wance ma aurenta ya mutu tana zaune. To haka za ka bata sai an kashe ta? Sai an kashe maka ya saboda baka da kishi? To sai me in bata yi auren ba? Allah ne bai kawo ba. Amma in kun yadda za a je a ta dukan 'ya'yanku a gida, ni dai wallahi ba zan ba da fatawa in ce wai wai ka je ka bari wani ya ta zabkan yarka ba. Wallahi azimu, ko na san cewa ana cewa ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri. Eh, mukan ce ai haƙuri zuwa wani dan lokaci, amma in mutum ya zama ɗabi'arsa dukan mata ne, to kar ma a bashi mata. Yana da hadisi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata mata ta zo neman shawarar manzon Allah waye mijinta za ta aura. Ta ce a cikin wanda za ta aura akwai Abu Jaham, kowa ya san Abu Jaham. Ta ce kuma akwai Muawiya. Duka wannan zawarawa ne suka zo neman ta. Manzo Allah ya ce karki aure Abu Jaham, fa innahu la yada'u asahu an atiqihi. Karki aure Abu Jaham saboda baya sauke sandansa daga kafadarsa. Kinaya ne annahu darrabul linnisa, mutum ne mai dukan mata Abu Jaham. Annabi ya ba ta shawara ya ce karki aure Abu Jaham.
To ya mutum zai zo ya ɗauki yarsa ya kai ta gurin da za a rinka dukanta saboda kai baka son yar? Wai saboda wai kar ta zo ta ma zaman zawarci, wai saboda zaka ciyar da ita. Allah zai baka abin da zaka ciyar da ita. Rauni ne wallahi a gare ka. Kuma duk uban, duk wanda zai aurar da yarsa ya fa bincika mai mutumin nan baya duka. Ai wani malam ya burge ni, aka zo za a aure yarsa ya ce to baka duka dai ko? Ya ce a baba bana duka. Ya ce to ni bana ba da yata ga mai duka. Wallahi daidai. Yanzu irin wannan doke-doken ne a irin wannan aka kawo mana fatawa wata rana, wani ya zo bai da aiki sai dukan matan mutane, yana dukan yarinya. Wallahi yarinya na malam da ta je gida da rauni, ai yayyanta suka je suka shiryo malam da kayan duka su ma da itatuwa. Suka je suka ritsa mijin nan, suka rinka dukansa sai da suka zubar da shi, suka shemar da shi tukuna, suka ce nan gaba ka ƙara dukanta kuma auren yana nan, za a ci gaba da zaman aure. To wai shine wai ake fatawa ya halatta ko bai halatta ba? Nace wannan fatawar ba da amsa, shiru ake kawai. Eh, shiru ake kawai. Tunda ya je ya duka jikinsa ya gaya masa ai. Yawwa, ba cewa na fi ayi ba, amma sai a shiru, a zuba ido, a ƙyale, a gani ko zai gyara. Allah ya ba ku ikon gyarawa, ku daina dukan 'ya'yan mutane, ku daina dukan 'ya'yan mutane.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ya kasance baya iya biya mata buƙata ta aure. Idan ya biya bukatarsa shi ba ruwan shi da ita, ba ruwan shi da tata sha'awar, baya iya gamsar da ita. Ta kasance wai sai ta yi istimna'i idan sun gama sannan take iya biya wa kanta buƙata. Shine take neman shawara.
Subhanallah, wannan dai miji dai kin fi ƙarfin sa ne. Ka san matan kala kala ne malam. Akwai masu ƙarfin sha'awa sosai sosai, masu ƙarfin sha'awa sosai sosai. Akwai waɗanda kuma gaskiya ɗan buƙata kaɗan tana biya musu buƙata. Ina baki shawara ki rinka amfani da abubuwan da za su rage miki sha'awar. Ki tambayi manyan mata za su gaggaya miki me yake rage wa mace sha'awa. Ki ci gaba da zama da mijinki. Abu na biyu kuma ya kamata mijin naki, in a nan Kano yake, to a yi ƙoƙari a kawo shi ya zo mu ba shi shawarwari ya zai yi ya rinka kyautatawa, ya rinka biya miki buƙatar ki. A ce matarka za ka yi kwanciyar aure da ita sai ta yi istimna'i, ta aure hannu, sai ta yi sabulu kenan, in ji mutanen Kamaru. Sai ta yi sabulu sannan ta samu biyan buƙata, an cutar da ita. A lallaba shi, in bai da lafiya ya nemi magani, idan kuma lafiyarsa kalau to ya ƙara himma da ƙoƙari, ke kuma ki ɗan sauko daga buƙatar ki, ki rage. Wannan dai a yanzu shawarar da za mu iya ba kenan. Idan kin gwada haka bai yi ba, ki sake rubuto tambaya. In Allah ya soya da bayan wani lokaci mai tsawo sai mu baki shawara ta gaba. Dan kan na baki shawarar gaban yanzu ki je ki yi ta tun yanzu yanzu. Allah ya ganar da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ta kasance ita da mijinta suna da 'ya'ya biyar, duka mata ne. Babbar ta kai shekara 10. To wai da daddare sai ya ce zai yi alaƙa aure da ita kuma a ɗakin.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.